Wasu kidahuman malamai daƙiƙai waɗanda ba su san maslahar rayuwa ba, ba su san ta addini ba, wai suka shiga gidajen midiya suna suka, wai dan me za mu je a yi ta'aziyyar nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Kafin na sa muku cikakken bidiyon, ina so in ɗan yi wani takaitaccen bayani zuwa wannan ɓangarori guda biyu, Izalar Jos da Izalar Kaduna. Wanda Izalar Jos ta yi wa Izalar Kaduna raddi. Saboda Izalar Kaduna bayan rasuwar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi sun ce bai dace a je mai ta'aziyya ba saboda ɗan bid'a ne. Su kuma ɓangaren Izalar Jos sun ce hakan bai dace ba saboda ko ba komai shi musulmi ne. A inda malamin yake jawabi a kan rasuwar manyan bayin Allah na can baya, Sheikh Abubakar Gumi da Sheikh Jafar Muhammad Adam. Bacin rasuwarsu gaba ɗaya, Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi ma ya je ta'aziyyarsu. To don haka sai ya ce ba dacewa ba ne ba shi dan ya rasu a ce ba za a je mai gaisuwa ba. Bari na sa muku dai, kada cika ku da surutu, ku ji daga bakinsa. Idan yau ne farkon zuwan wannan channel tamu mai albarka, muna roƙo ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon kamar haka.
Wasu kidahuman malamai daƙiƙai waɗanda ba su san maslahar rayuwa ba, ba su san ta addini ba, wai suka shiga gidajen midiya suna suka, wai dan me za mu je a yi ta'aziyyar nan.
Gaskiya ne.
Wai ka san da da muka je 'yan taya rana ita yau,
Na'am.
Ansar aure ko ɗaurin auren 'ya'yan Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, sai ka ba mu shawara cewa mu wuce Bauchi mai Sheikh Dahiru Bauchi ta'aziyya, mu yi ta'aziyyar Sheikh Dahiru Bauchi wajen 'ya'yan shi.
Na'am.
Na ce maka ai yanzu cunkoso yayi yawa. To da na dawo, Supreme Council for Shari'a, wadda alhamdulillahi mu muka kafa ta, kuma a cikin Supreme Council for Shari'an nan akwai 'yan ɗariƙa ta Tijjaniya, akwai 'yan Ƙadiriya, dukanmu a ciki muna nan, akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan Ƙadiriya, duk muna ciki. Kuma a ciki akwai 'ya'yan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Kuma duk wani abu in ya faru a ƙasa, tare da su muke zuwa a yi jaje. In gwamnati ne ta kira mu meeting na security a ofishin NSA, tare muke zuwa. In sarkin musulmi ya kira mu, tare muke zuwa. In wani cikinmu ya rasu, ko wani mahaifinsa ko ɗanshi ko matarshi, duk tare da su muke zuwa. Sai mu Supreme Council for Shari'a sai muka yanke hukunci mu tafi mu je mu masu ta'aziyyar rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kuma alhamdulillahi muka yi tawaga, muka ɗau jirgi, muka tashi daga nan Kaduna, muka sauka Kano, muka ɗau wasu malamai, muka wuce Bauchi, muka je muka yi ta'aziyya. Da yake wannan ƙaramin filin jirgin saman mu na nan Kaduna yana suna rufewa da wuri, aka fara zuwa aka sauke mu, sannan aka wuce da mutane zuwa Kano. Wai wannan ta'aziyyar shine wasu kidahuman malamai, wallahi in ban faɗi masu wannan kalmar ba ban kyauta ba, wasu kidahuman malamai daƙiƙai waɗanda ba su san maslahar rayuwa ba, ba su san ta addini ba, wai suka shiga gidajen midiya suna suka, wai dan me za mu je a yi ta'aziyyar nan.
Gaskiya ne.
Wato gaba ɗaya an ba mutane dama kawai mutum ya shiga midiya don ya samu dama kawai ya riƙa cin mutuncin manyan mutane da malaman addini da sarakuna da shugabanni ba gaira ba dalili, don mutane kawai sun samu Najeriya ƙasa mai sauƙin hali. Sheikh Dahiru Usman Bauchin nan, ran da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rasu, Mu muka karɓe shi ya zo ya ta'aziyar Sheikh Abubakar Gumi.
Allahu akbar.
Ni ina gidan, mu muka karɓe shi. Daidai ne shi ya rasu a ce mu almajiran Malam Abubakar Gumi ba mu je gidan mun ta'aziyya ba?
Ba daidai ba ne.
Sheikh Dahiru Usman Bauchin nan, sanda Sheikh Jafar Mahmud Adam ya rasu, ya je ya yi ta'aziyya. Daidai ne a wayi gari a ce shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rasu ba mu je mun yi ta'aziyya ba? Wani irin karatu mutane suke yi? Kuma a ina aka nuna cewa in irin waɗannan mutanen sun rasu ba za a je a yi masu ta'aziyya ba? A ka'idan musulunci, ko Kirista kake makwabtaka da shi, Kirista kake makwabtaka da shi, ya rasa mahaifin shi ko mahaifiyar shi ko ɗan shi ko matar shi ko ɗan uwan shi, kana makwabtaka da shi, wajibi ne ka je kai ne ta'aziyya.
Gaskiya ne.
Mutane kawai sun shiga midiya da sunan wa'azi suna lalata alaƙar mutane da 'yan uwa. Yanzu shi ga honorable speaker, ina ambatan wanda zan ambata ya san shi. Akwai wani rabaran a nan Gwari ne, ana ce mai Rabaran Yunana Yako, ya san shi. Rabaran Yunana Yako ɗin nan, nan mun yi koyarwa da shi nan primary school, wannan babbar primary Rigacikun. Mun yi koyarwa da shi a primary school ta unguwar Gwari. A lokacin shi rabaran ɗin nan yana da abun hawa mashin, ni keke nake da shi. Shi yake zuwa gidana ya ɗauke ni mu je mu aiki, in mun taso ya dawo da ni gida, sannan ya wuto gidansa. Ran da ba yi da lafiya sai ya aiko mun mashin ɗin, ya aiko ɗan shi da mashin ɗaya, ce gayi nan, ni in tafi wajen aiki, shi ba yi da lafiya. In na dawo in aika mai da mashin ɗin ko in je in kai mai gida. Haka muka rayu.
Allahu akbar.
Kuma duk shekara idan Kirsimas ya zo, yakan roƙe ni wani abu na sawa, kuma nikan aika mai har zuwa yau. Irin waɗannan alaƙar da mutane ke renawa, da ita ake kashe fitintunu.
Gaskiya ne.
Da ita ake kashe fitintunu. Yanzu ran nan na je Arewa House, Honorable Suleiman ɗan Alƙali sai ce mai girma gwamna ya kafa wani kwamiti, ai kaza ai kaza, kuma ya ce lalle a nemo ni. Sai na tafi gurin. A daidai lokacin Fityanul Islam ta Afirka ce ma, dan na ga mutanen Ghana, na ga na guri kaza na suna taro a gurin. Ni na shiga gurin ban san suna da taro ba. Na je inda su Mallamawa Adam Idris suke taro, na shiga wurin na jawabi, na fito suka ce ai ba zan fita ba, su ma na shiga wajen taron su ne jawabi na Fityanul Islam. Kuma na shiga na je ne jawabi, duk manyan shugabannin yan Fitiyan din suka yi maraba da ni, suka girmama ni, suka bani dama ne jawabi. Inda sun ji ina cin mutuncinsu da aibanta su da zagin su, za su bani wannan dama? Ni na isa in shiga cikin su?
Na.
Ran nan da muka je gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchin, wasunsu suke taruwa suke cewa don Allah in tsaya mu ɗauki hoto da su. In sun san cin mutuncin malaman su muke, za su yi mana haka?
A'a.
Mutane ba su da basira ta wa'azi. Ba Allah ya ce udu ila sabili rabbika ba?
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Wajadilhum billati hiya ahsan.
وجادلهم بالتي هي أحسن.
Inna rabbaka
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce udu'u ila sabili rabbika, riƙa yin wa'azi akan kira zuwa ga bin Ubangijinka. Na ɗaya bil hikimati, na biyu wal mau'izatul hasana. In za ka yi wa'azin, ka yi da hikima da wa'azi mai kyau. In an ce wa'azi mai kyau, akwai cin mutuncin wani ko zagin shi ko aibanta shi?
Na.
Mutum ya zo yana wa'azi, kai kafiri, a ina aka ce kai wannan, kai ɗan abu kaza, cin mutunci da zagi da hayaniya. Kowa ya mai da wa'azi rigar da zai fake da ita ya ci mutuncin mai mulki, Ya ci mutuncin manyan malamansa. Da mafi yawancinmu, ni karan kaina, inda ne karatu, tun daga inda ne karatu a Funtuwa, har karatu inda ne karatu a Zaria, har inda ne karatu a nan Rigacikun na littattafai, a gaban 'yan ɗariƙa ne karatu.